Labaranmu na yau akan ƙasar Najeriya. To kafin dai mu je cikin labaran tsindin gadan-gadan ga kaninsu. Yanzu yanzu nan Bello Turji ya ƙara turawa da babban saƙo wa shugabannin Najeriya. Sai kuma yanayin yanda juyin mulki, yanda Tinubu yake tsoron juyin mulki a ƙasar ta Najeriya. Yanzu haka kuma zanga-zanga ta ci gaba da farawa a ƙasar ta Najeriya, inda al'umma ke ganin cewa dole ne sai an yi wannan zanga-zanga. To masu mu na yau da kullum, kafin dai mu je cikin labarin tsindin gadan-gadan, ku fara biyo mu da subscribers, haɗe da danna mana ƙararrawar sanarwa Jakadiyar Arewa TV. Hakika Bello Turji ya sake turawa da shugabannin Najeriya wani babban saƙo a dangane da yanayin yadda ƙasar Najeriya ɗin ta shiga cikin wani hali na ƙuncin rayuwa. Wanda kuma ya ce shi kansa lamarin tsaron nan na Najeriya ta yadda ya taɓarɓare ya kuma kasa aka kuma kasa shawo kan yanayin tsaron, to lalle babu shakka yana ganin cewa yana da kyau a ce a yi duba na hakika a tura kallo zuwa gwamnati domin a tabbatar da cewa gwamnatin Najeriya tana ɗaya daga cikin abin da ya ɗaure wa ta'addanci gindi haɗe da bashi wajen zama a cikin ƙasar ta Najeriya. Ba abin mamaki ba ne don Bello Turji ya bayyana haka, duba da yanayin yadda ya ɗauko wani dogon tarihi akan abubuwan da suka faru da al'umma 'yan uwa Fulani da kuma yanayin yadda aka fara haifar da ta'addanci a ƙasar ta Najeriya. Asali dai 'yan siyasa su suka fara samar da 'yan ta'adda, wanda kuma a daga bisani bayan sun fara masu aiki suka ga abin da 'yan siyasa suke basu ba zai iya riƙe su ba, sai suka fantsama suka koma daji domin ci gaba da ta'addancin kamar yadda suka saba, duba da inda zuciya idan ta bushe to babu abin da take buƙata in bayan aikin da ta saba da shi. To ba ma iya zuciyar ɗan ta'adda ba, dukkanin wanda ya saba da aiki za ka ga ya fi ƙwarewa akan aikin nashi da yake yi, wanda sun ce su ta'addanci sun fi ƙwarewa da shi, haka zalika sun fi bashi amanna kuma sun fi sabo da shi. Babu abin da zai raba su da ta'addanci duba da yadda ya zama jinin jikinsu. Wa'annan dai kalaman Bello Turji ne na cewar kuma ƙasar Najeriya ɗin in bayan yanayin yadda ake ganin ta'addancin ya yi yawa, akwai abubuwa da dama waɗanda suke damun Najeriya. Amma shugabanni sun ƙi yin hoɓɓasa haɗe da taimakawa al'ummar da suke cikin ƙasar ta Najeriya wanda suka shiga matsi da talauci da baƙin ciki na rayuwa. To idan ba su taimakawa al'ummar ƙasar Najeriya ba, duk wani talaka da ya ga ba shi da yadda zai iya ci, to ko ta wanne hali ma zai iya fara fafutukar abin da zai ci, duba da inda za ka ga mutane yanzu haka suna kwana suna tashi ba su ci abinci ba. Ita dai yunwa ba ta da hankali, duk lokacin da aka ce kana jin yunwa za ka iya aiwatar da komai domin ka ga ka samu ka sa wa cikin ka a na salati, bi ma'ana dai ka sa wa cikin ka abinci. Idan ka ga cikin ka bai ci abinci ba, to hakika sai dai in baka da lafiya, baka da yadda za ka yi ka nema. Amma in dai akwai yadda za ka yi ka nema, kana da ranka da lafiyar ka, to ko ta wacce hanya za ka iya bi domin ka je ka nema. Wannan ma tana ɗaya daga cikin babban hanyar da ta yada ta'addanci a ƙasar Najeriya. Kuma a cewar Bello Turji ya bayyana cewa bai ga ranar ƙarewar ta'addancin ba tun da dai ba su ga ranar daina zalunci a ƙasar ta Najeriya ba. Wanda ya bayyana ya ce yawancin akasarin waɗanda suka koma 'yan ta'adda zalunta su ƙasa Najeriya ta yi, shi yasa suka riƙe makamai. Tunda da duk 'yan ta'addan nasu 'yan ƙasar Najeriya ne, ba wai baƙin haure ba. Lalle wannan jawabi na Bello Turji ya yi matuƙar girgiza al'umma ta yadda ya tona asirin gwamnati haɗe da kiranta da cewa tana da hannu a ta'addancin da ya shafi ƙasa Najeriya. Wanda kuma al'umma da dama suka daɗe suna zargin cewa Bello Turji yana tafiya ne da abin da ya shafi gwamnatin ƙasar Najeriya, ita take ɗaure mai gindi. Wanda yanzu ya barranta kansa da cewa shi ba ita take ɗaure mai gindi ba. Wannan bayani kuma da ya isa ya gamsar da mutane, idan da ita take ɗaure mai gindi ba zai ƙalubalance ta ba. To masu mu na yau da kullum, wannan shine jawabin Bello Turji a yau da kuma saƙon da ya tura ga shugabannin Najeriya akan cewa su yi taka tsantsan kuma su ba a hankali su ci gaba da abin da suke yi, lallai akwai ranar da za a tambaye su. To wannan shine saƙon Bello Turji din akan shugabannin. Shugaban dai 'yan bindiga na ƙasa Najeriya baki ɗaya kenan. Sai kuma a wannan ɓangaren, yayin da ake ta ƙoƙarin juyin mulki, Tinubu ya fara tsoro akan cewa kada a je a yi zanga-zangar ta jawo juyin mulki. Hakika kuma komai zai iya faruwa a dangane da inda talakawa suka yi fishi a dangane da mai girma shugaban ƙasar Najeriya, ma'ana dai Bola Ahmed Tinubu. Wanda suke ganin kamar wani duk bala'i da masifa da aka siya wa 'yan Najeriya yana ɗaya daga cikin assasawa a cikin gwamnatin Bola Ahmed Tinubu.
Sai dai kuma kashi ba a nan ne gizo yake sakar ba. A yanzu dai masu zanga-zanga an fara bin su ana siye su da kuɗaɗe haɗe da bin manya-manyan 'yan social media masu faɗa a ji waɗanda za su iya asasa zanga-zanga, za su iya kunna wa mutum wutar samun zanga-zanga a zuciyarsa. An fara bin su ana raba masu kuɗaɗe akan su ja bakinsu su shiru da kuma manyan malama wanda ake so zanga-zangar ta sha ruwa. Fitar wannan lamari ne ke da wuya aka gano cewa gwamnatin ƙasar Najeriya ta fara jin tsoron zanga-zangar da za a aiwatar, duba da irin illolin da take hango cewar za su yi mata, wanda har Majalisar Ɗinkin Duniya ma labarin zai iya kai mata akan cewa ƙasar Najeriya an yi zanga-zanga a abu kaza, wanda kuma abin kunya ne ga shugabannin Najeriya duba da ita ba a yi mata ɓoye-ɓoye ko kuma ƙarya. Waɗansu mutanen sun bayyana cewa wannan yana ɗaya daga cikin abin da ya sa al'ummar Najeriya ba sa buƙatar ganin cewa an yi zanga-zangar, musamman dai su kansu masu kuɗin, ma'ana dai su kansu 'yan siyasan wanda ba sa buƙatar su ga an yi zanga-zangar ta inda kimarsu da mutuncinsu da darajarsu za ta taɓo, kuma ka iya kawowa har ya kai ga juyin mulki kamar yadda aka yi wa shugaban ƙasar Nijar General Abdulrahman Tchiani ya yi wa shugaban ƙasar Nijar ɗin Muhammad Bazoum. Lallai za ta iya kasancewa a Najeriya ma hakan ta faru. To mu dai fatanmu Allah ya kiyaye ya kuma kare. A nan ɓangaren kuma yanayin yadda ake kunna wutar zanga-zangar da take zukatan matasa ta fara harzuka kuma ta fara tashi. Sai dai fa lallai babu shakka komai zai iya faruwa duba da inda ake ganin cewa an siye matasa, sai dai kuma fa bai tabbata ba. Yayin da matasan suke ganin cewa ko da kuɗi aka raba musu fa za su karɓi kuɗaɗen su ja bakin su su shiru kuma su zo su ci gaba da zanga-zanga kamar yadda suka tanadarwa da zuciyoyinsu cewa idan dai har ranar ta yi za su fito. Wanda kuma a zahirin gaskiya matasan suka yi wa kansu alkawari haɗe waɗansu ma da rantse-rantse akan cewa fa abin da zai hana su kifar da zalunci haɗe da kafa adalci. Wanda dukkanin wani wanda yake so al'ummar Najeriya ta samu ci gaba haɗe da babbar makoma da kuma tsira dole ne ya fito zanga-zangar domin nuna fushinsa in dai shi asalin ɗan Najeriya ne kuma yana da iyaye da iyalai a cikin ƙasar ta Najeriya. In dai kana kishin ƙasar ka Najeriya dole za ka fito zanga-zanga idan lokaci ya yi. Maganar batun cewa zanga-zanga babu kyau, amma zalunci ma babu kyau. Kuma ka kwana da yunwa baka ci ba baka sha ba, to ina ga ba kowa ne yake da matsalar ba, shi yasa za a ce babu kyau zanga-zanga. Wannan abu da aka yi niyyar yi shi kaɗai abu ne wanda ya kamata a ce an duba mu a matsayin mu na 'yan Najeriya, an tabbatar da cewa mun san kishin kanmu kuma mun san ciwon kanmu kuma mun san inda yake mana ƙaiƙayi a jikinmu. Sannan idan muka bari wannan lamari ya ci gaba da taɓarɓarewa kuma abin ya ci gaba da ƙwacewa, haƙiƙa mu ne nan abin zai wa illa a nan gaba. Wanda idan aka ce gwamnatin ta ci gaba da cin karanta babu babbaka, to za a abin da ya fi na baya, duba da an gano cewa 'yan Najeriya ba za su iya yin komai ba. Amma a yanzu idan muka nuna fushinmu haɗe da boranmu dole ne za a kiyaye akan abin da ake ƙoƙarin aiwatar mana. In kuma ba haka ba, dukkanin waɗansu buƙatu da aka tura wajen shugaban ƙasa ya tabbatar ya aiwatar da su ba tare kuma da lokacin janyewa ba. Wannan shine gargaɗin talakawan Najeriya da kuma matasan Najeriya kudanci da arewaci a dangane da gwamnatin Bola Ahmed Tinubu akan matakin ƙin yin zanga-zanga da kuma abin da zai assasa zanga-zangan. Masu mu ne da kullum dai wannan kenan. Ku ci gaba da biyo mu da comment da likin Jakadiyar Arewa TV, wanne kan ƙara mana ƙarfin gwiwa ci gaba da kama ku labaran.